الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Muna da cikin bayanin Annabi Musa a cikin wannan sura mai albarka mai suna Suratul Qasasi, inda Allah subhanahu wata'ala ke mana bayanin irin abubuwan da suka faru ga Annabi Musa da al'ummarsa da jama'a da aka aiko shi wurin su, kamar shi Fir'auna da mutanensa, irin yadda ya ɗan fama da su, da kuma irin yadda shi Fir'auna ya riƙa jujjuya al'amuran, yana ɗan neman ya rikita mutane da al'amarinsa, har ta kai wai yana da awan cewa a yi ƙoƙari a gina masa wani bango ya gano gaskiya Annabi Musa, saboda Annabi Musa ya ce yana da wani Ubangiji, to shi kuma yake ganin to in yi haka zai ɗan rikita mutanensa, tare ku da ya san gaskiya ne, duk abin da aka aiko Annabi Musa gaskiya ne, amma dai yana son ya yi ƙoƙari ya ɗan rikita mutane ne, ya gina mai bango wai ya hau ya ga shi ubangijin Annabi Musa ɗin. To in aka gina masa, duk dai aka yi wannan, Allah ya gaya mana Fir'auna ya yi girman kai, shi da runduna ce, ya kai su ya halakar. Ya ce ma urikum illa ma are wa ma ahadikum illa sabila rashad, haka yake faɗa. Shi ko Fir'auna ya riga ya yi halaka, ya shi da sa Allah ke cewa da shi da rundunar tashi duka baki ɗaya, ya kadumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar, zai jagoranci jama'ar sa ranar kiyama su gangara wuta. So ake ita biyayya, ana yin biyayya ne ala basirati, in jagaba na Allah ne ya jaka, to sai ta tafiya wurin Allah. In kuma aka ga mutum ko ya yake ya kauce, ya saki layi, to sai a gaya masa a ce ba hanyar bace. Shi addinin musulunci shi ke da haka, ba wanda ake bi a yi ta tafiya sau da ƙafa ba waiwaye, sai annaba su aka ba nan mu'jizar, su kadai ake bi. Amma kowane jagaba za ka sa gaba, to sai ka ga ya bi hanyar manzon Allah. In kuna tafiya tare da shi ya saki hanyar manzon Allah, sai ka ɗan gaya masa ka ce ina jin akar makallawa an saki layi, to sai ya dawo a bi hanya sosai, tunda dama hanya ce ta gudu tare a tsira tare. Saboda haka ko da hanyoyinmu da ake cewa a bi shugaba ko mi ya ce kar a waiwaya, ai sai an jarraba, an ba da alamomi na jarrabawa. Wanda duk mara biyan khabiran nasihan kamila irfanan imaman salihan, sai aka ce mallaki mana saka, ba haka za ka tabe shi ba, sai ka bi da mai wannan sharuɗa. Shi mai wannan sharuɗa shi ne za a bi. Kai ka san tsoron Allah shi, ka san ilimin shi, ka san komi na shi, to sai ka bi shi saboda zai ja ka hanya kyakkyawa. To in ka san direba ya iya mota sosai, ai habbaci sai ka yi ko? Amma kaga ana tafiya ana kai karo na, ana sakin layi na, ana sakin layi, ai kai ka baka da natsuwa ko? Amma wanda kai ka yadda da direbancin shi, ka san lafiya lau ne, to in ya ja ka lafiya sai ku yi ta tafiya ko? Eh, sai ka ce ba matsala, sai dai in ka ga matsala to Allah dai ne ya kawo ta, amma ba daga wajen shi ta taho ba. To shi jagoranci ana son a jagoranci al'umma bisa hanya ta Allah. Ƙwarai da manya-manyan jagorori dama suna cewa in an gana bi Allah to a biyo ni, in ko aka gana bi ba hanya na bi ba, to ai ƙoƙari ba bi biyayya tana ga Allah da manzon Allah. Idza sami'tum anni shay'an fazinu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Haka malamu ya faɗa. In kuka ji ko magana aka ce na yi, ko kuka ga na aikata aiki, to ku auna da mizanin shar'i. In yayi daidai to ni na faɗa, in bai daidai ba ko to ba ni na faɗa ba. To haka za ka ga ko masu mazhabobin nan da ke magana.
Za su hal hadisi fa huwa mazhabi. Kuma kaga suna cikin wannan, in suka samu hadisi ne dai inganta sai su bar wannan magana su dawo da maganar manzon Allah. Duk dai magana manzon Allah ake. In kaga an bi wani, a ka ya hi ka sanin yadda za a bi manzon Allah ne, shi yasa kake bin shi. Kai ba ka da karatu, amma shi kai ka gan shi, da ka gan shi to yana bin hanyar manzon Allah ne. In ya bi hanyar manzon Allah sai ka taimaka ku tafi tare da shi. To shi ne. To amma irin wannan biyayya makauniyar biyayya wanda za a ta bin mutum, a ta bin Fir'auna, a bi shi har ya kai mutum wuta, da ai abin bai yi daɗi ba. Da kadumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar ko. Saboda haka shine Allah ya ce waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar. Mun sanya su shugabanni ne masu kira zuwa ga gidan wuta. Mutum ya kira mutum cikin wuta kuma ya bi shi su tafi, ai kaga abin yayi matsala ta isa. To yawmal qiyamati la yunsarun wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'ana yawmal qiyamati hum min al-maqbuhin. Sai Allah dai ya ci gaba da gaya mana wala qad atina Musa kitaba. To bayan an halaka Fir'auna, an sha gwagwarmaya da shi, Allah ya aiko Annabi Musa, aka yi tayi, aka yi tayi, aka yi tayi, an ce wajen shekara 30 sannan aka samu Fir'auna ya halaka. Bayan ya halaka an tseratar da Bani Isra'ila, to daɗa kuma yanzu za a shimfiɗa tsari mai kyau. Da an tashi daga mulkin Fir'auna za a taso jagoranci na Annabi Musa wanda yake samun wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wala qad atina Musa kitaba, hakika mun ba Annabi Musa at-Taura min ba'di ma ahlakana al-qurun al-ula. Bayan mun halaka wannan al'ummomi na farko, ba Fir'auna kawai aka taba halaka ba, akwai mutanen Nuhu an halaka su, mutanen Adawa an halaka su, Samudawa an halaka su da wasu su. Basaira linnasi, shi littafin dan ya zama mai lurar da mutane, wa hiya nurul qalbi, ya sa mu jam'u basiratin, jam'i ne na basira, wa hiya nurul qalbi shine haske cikin zuciya. Littafin da aka ba da to shi zai jagoranci zuciya ta haske, anwar mai haskakawa lil qulubi ga zukata. Shi a Taura mai haskaka zukata ce, Allah ya kawo shi dan ya jagoranci. Duk littafin da Allah ya kawo ana karanta ana aiki da shi, za a samu haske na jagoranci ƙwarai da gaske. Wa huda, shiriya ne min dalalati, daga bata, liman amila bihi, ga wanda ya aiki da shi. Wa rahmata, rahama ce liman amana bihi, ga wanda ya imani da shi, la'allahu, ko cewa dai su ya tazakkaruna, su wa'azu bi ma fihi, da abin da ke cikin sa min alwa'iz, daga wa'azozi. Shi Allah shi ya san dan adam, da ya san dan adam to sai ka mai littafi wanda zai jagorance shi, shi yayi shi, da ya shi to sai kawo littafin da in ya bi shi, shi dan adam din zai zauna lafiya. Ko yanzu a duk magani ake samu ɗan littafi a takarda haka ɗan sanyo ciki a nuna cewa to ga ka'idodin maganin, in aka saba wannan ka'idodin fa za a samu matsala. In ɗan rediyo ne ko ɗan wata abin ga in ka saya ko mota ce za ka saya ɗan littafi cikinta, to ita za ta nuna ma in abu kaza ya kaza ga yadda za a yi, in abu kaza ya kaza ga yadda za a yi. To da Allah ya ɗan adam to sai kawo littafi wanda zai mashi jagoranci, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, shi ya abin nan kayansa ne. To kuma sai wani mutum wanda shi ba kayansa ba, iyaka nan aka haɗu, sai ce a ka kyara wancan ka'ida ta wanda yau ka koma ka'ida shi, ai kaga abin ba daɗi ko? Eh, to saboda haka shi littafin Allah daga Allah yake, shi ya san ɗan adam, shi ya san maganarsa, shi ya san rayuwarsa, shi ya san shi kayan shi ne. Yadda mai kaya ko ya zo ya kawo kayan shi, dole a kula mai da shi haka nan. Ko da mu nan ba mu yadda a sa son zuciya cikin kayayyakin mu ba. To shi ma Allah da duniya da lahira da duk abin da yake amfani cikin duniya duka baki ɗaya, da duk kayan da ka gani hannunka na Allah ne, shi ya baka, shi ne shiga yadda za a yi da su. To bai kamata kuma ka ce kai ga yadda za ka yi ba, ko ka kama Allah gyara. A littafin da Allah ya kawo shi ya kamata a jagorance shi. Kamar mu yanzu alhamdulillah muna da Alkur'ani, a shi ne jagoran mu, kuma ya ba mu annabi, annabin da shi annabin aka ba shi dama shi ne ke da wuƙa da nama a cikin addinin. To duk abin da ya ce to shi za mu aikata. Saboda haka Qur'ani da aka kawo shi ne za mu yi amfani da shi, kamar yadda su wannan an ba su a Taura, ita ce za ta yi masu jagoranci ƙwarai da gaske. Wala Allah mai tazakkaruna, ko cewa da su wa'aztu abin da ke cikin littafin na daga wa'azozi.
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
Ba ƙarfi can gaba. La'allahum yatazakkaruna, ko cewa mu su wa'azu. Wa ma kunta.
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
La'allahum yatazakkaruna, ko cewa dai su an shi wa'azi. Aka ce ya Rasulullahi, gashi ka zo ma mutanen Makka da wannan littafi shine Alqur'ani. Shi Alqur'anin da ka zo masa da shi Allah ya aiko ka, kuma cikin shi kana ta ba da labarin abin da annabawa da irin yadda Allah ya aiko su da kuma irin yadda yake. Ai wannan kawai ya ishe ka wa'azi, kuma ya isa a gane cewa gaskiya kake ya Rasulullahi. To shine Allah zai kafa wa mutanen Makka wasu shaidodi wanda za su nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan Qur'anin Allah ya aiko shi da shi. Inda baka je ka riƙa ba da labarin inda baka je ba, abin da ba aka yi da kai ba. Shekaru wajen ɗari nawa sun wuce, an ce wajen shekara 600 ce ko ta wuce ma 600 tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa ne ke da shekaru haka, amma tsakanin Annabi Musa da manzon Allah shekarun suna da yawa ƙwarai da gaske. Amma sai ga manzon Allah yana ta ba da labarin abin da aka yi tun daga haihuwar Annabi Musa har zuwa renon da aka yi ma Annabi Musa gidan Fir'auna, da irin yadda Annabi Musa ya gudun hijira ya tafi Madayana, da abin da ya faru Madayana, da irin aiken da aka wa Annabi Musa. Kai ka san wannan abin shine shi aka yi, ba wai aiko shi aka yi ba, shi kirkire shi ba. Inda shi kirkire shi ai ba garin yake ba, ba dan garin ba ne, ba dan wurin ba ne, ya za ya san shi? To shine Allah ke gaya mana haka. Amma nan akwai wani bayani da yake cewa laqad atayna Musa kitaba ikhbaru min Allah, ba da labari ne daga Allah li Quraishin, ga Quraishawa, bimtinanihi ala bani Isra'ila, da irin baya bayan da Allah ya ga bani Isra'ila hina a halakar umamul madiya, lokacin da Allah ya halakar da al'umma wadda take ta shuɗe, lamma anadu, yayin da suka yi girman kai, wa kazzabu rusulahum, suka ƙaryata manzanninsu, wa saru, suka zama fi zamani fataratin, cikin zamanin fatara, min inzalit taurati, da saukar da attaura ne ya ta'abbadu bi hadan su ibada da ita. Yake cewa laqad atina Musa kitaba. Wal maqsudu, abin da ake nufi dai min zalika, daga wannan, ta'adadin ni'ami, lissafa ni'imomin da Allah ya yi ala hadhihi al-ummati al-muhammadiyya, a bisa wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
والمعنى كما أنزل على موسى التوراة
Ma'ana dai, kamar yadda aka saukar da attaura ga Annabi Musa da mutanensa
وقومه في فترة
cikin lokacin fatara Da cikin lokacin rashin sani, cikin jahilci.
وجهل. أنزل على محمد القرآن.
An saukar da Alqur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mutanensa
وقومه في فترة وجهل.
Su ma an saukar masu cikin fatara da jahilci.
ليهتدوا به.
Ala fataratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhirin faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Ko da ruwa aka rasa, aka yi fatarar ruwa, to in aka samu ruwa zaka ga ana farin ciki. Ko da kuma in aka samu fatarar kuɗi, mutum kuɗi suka yanke mai cikin aljihu, to da ya samu kuɗin zaka ga cewa yana jin daɗi ƙwarai, yana farin ciki. To bare fatara annabawa, an samu shekara 600 da wani abu ba annabin da ya zo. To annabin da ya zo cikin wannan lokacin ai ayi murna. In ruwa ma muke ba samu ba ya zo, ai ayi murna. Annabawa sun yanke bisa ƙasa ba samu ba, sai ga manzo Allah ya zo, ai kaga ayi murna ƙwarai da gaske. To saboda haka ana fataran kuɗi ma an yi murna, ana fataran ruwa ma an yi murna, bari ana fataran annabawa, annabawa sun yanke. To sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, maimakon ayi murna da shi, a yi murna a ce an gode wa Allah, kuma sai a kama cewa ƙarya yake ƙwarai gaske. Wa jahalin, da jahili, da jahilci. Unzila ala Muhammadin alquran, an saukar da Qur'ani ga Annabi Muhammad wa qaumahu, da mutanensa, fi fataratin wa jahalin liyahtadu bi, dan su shirye da shi. Shine ke cewa la'allahum yatazakkaruna, ko cewa dai su an shi wa'azi. Fal aqil, mai hankali, idza alima, in ya san anna kitaballahi, littafin Allah, min awsafi, yana daga sifofin Allah.
أنه منور للقلوب.
Munawwar. Kuma ya san cewa shi wannan littafi da aka ba da mai haskawa ne ga zukata.
وهاد من الضلالة.
Mai shiryarwa ne daga bata.
ورحمة لمن صدق به.
Kuma rahama ne ga wanda ya gaskata da shi.
بادر إلى امتثال الأوامر.
Zai gaggawa ya zuwa kafuwa ga hore-horen Allah.
واجتناب النواهي.
Da nisanta hane-hanensa.
ولا يرضى لنفسه بالتواني.
Ba zai yarda da jinkiri ba ala bisa kansa.
والكسل.
Da kiwuya.
والعناد.
Da kangara. An ba Annabi Musa littafin ya dawo da shi. Shi Alkur'ani ya zo ne cikin shekara 23 haka ana saukar manzon Allah shi. Amma ita a Taura an ba Annabi Musa ita jimlatan wahidatan ƙwarai da gaske. To shine Allah yake gaya wa mutanen Makka cewa wannan duk labari da manzon Allah ke bayarwa, duk fa manzon Allah ba tare da Annabi Musa ba, akwai lokaci mai yawa tsakaninsu. Shine Allah ke ce mana wa makunta ya Rasulullahi, baka zan ba bi janibi garbi, a janibin na wajen mahuda mafaɗar rana, shine garbi na yamma, aljabalu wannan duki, Awal wadi ko wannan kwari, Awal makani ko wannan wurin, min Musa, baka zan tare da Musa ba hinal munajati, sadda suke gana wannan da Allah. Iz qadaina ila Musa lamar, yayin da muka ai wannan aiken da Annabi Musa ga ya mun gaya ma Annabi Musa ya taho da iyalinsa, ya je ya ga wuta, da ya ga wannan haske, Allah ya ce mai ai shine suka zanna aka yi maganganu, ya aika wurin Fir'auna, to ai sannan baka wurin mai bin risalati ila Musa al'amar, sanda muka yi wannan horo ga Annabi Musa bin risalati da manzanci ila Fir'auna wa qaumi, wa ma kunta min shahidin, baka zan masu halarta ba a wannan lokacin. Lizalika, dan wannan fata alamu, balle ka sani, fata khubira bihi, balle ka ba da labari da shi. A aike ne muka ma, walakin na amma dai mu wa ma kunta min shahidina, baka zan masu halarta ba a wannan lokacin. Lizalika fata alamahu, balle ka san shi. Walakin na.
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
Walakin na ansha'na quruna, amma mu ne muka fara jama'o'i umaman min ba'di Musa, bayan Annabi Musa ya wuce ma sai da muka yi al'ummomi masu yawa. Fata tawala alaihimul umur, rayuwa ta yi tsawo gare su, tare da amaru, rayuwarsa ta yi tsawo, fanasul ahada, sai suka mance da alkawalin da aka yi masu, wanda satil ulum, sannan suka shashafe wanka da alwahayu, wai aike ya yanke. Waji ina bika rasula, sannan muka zo da kai ya Rasulullahi ai manzo, wa auhayna ilayka khabar Musa, muka aiko gare ka labarin Annabi Musa wa gairuhu da waninsa. Shi manzon Allah shine farko, amma kuma sai zama daga ƙarshe. Duk labarin annabawan da Allah ya aiko tun daga Annabi Adamu har zuwa shi Annabi Isa, shine daga shi sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk mun san shi daga baki ɗaya. Mu ko ba wanda zai san labarin mu daga mu an rihe shi kenan baki ɗaya, an tafi baki ɗaya. Dama na daga farlan da Allah ya mana mu al'umma manzon Allah, to mu ne na farko wajen wurin halitta, mu ne na ƙarshe wajen aikowa. Annabi mu shine farko, amma kuma shine ƙarshe. Manzo Allah ya ce Allah ya sanya ni na zama ƙarshe ne dan saboda kada mutane su ga abubuwan da al'umma ta suka yi, kawai da mun zo kawai mu mun wuce, duk mun karanta abin da annabawa suka yi baki ɗaya, kowane an gaya mu. Amma mu alhamdulillah ba wanda zai karanta tarihin mu, da an je ranar kiyama ba wanda ya san abin da muka yi ma, sai ma mu ba da shaida kan abin da al'ummomi suka yi. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasadan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Saboda Allah ya aiko manzo ya ga duk mun ji abin da al'ummomi suka yi. In suka zo aka tambaye su ce su ba na annabin da ya zo musu, to sai mu zo mu ba da shaida. A ce ina muka gani, mu ce annabin da ka aiko mana da littafi, to cikin littafin muka ga cewa duka annabawa sun isa musu da aiki. Saboda haka sai ya kira annabin mu ya zama shaida gare mu. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. So manzon Allah shaide mu, to kuma da manzon Allah ya ba da shaida, za shi ai shaida ta kare tunda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shaida. Ka shaida dai kai ka gaya musu ko na shaida ni na gaya musu. To saboda haka sai a yanke musu hukunci baki da. Wa ma kunta sawiya, baka zan zaune ba mukiman, baka nan lokacin fi ahli Madayana, cikin mutanen Madayana, ta talu alaihim ayatina, Balle haka karanta ayoyinmu, zaman da Annabi Musa ya yi wajen Annabi Shu'aibu, da irin abin da ya faru lokacin da ‘ya'yansa wajen kiwo, da lokacin da suka je suka ce a sa shi ya kiwo, aka yi sharaɗi da shi, aka yi aure. Duk sannan ya Rasulullahi baka nan ma zo masa gari, wannan abin ya isa gaskiya a ce wannan aike ne Allah ya maka. Fata arifa qissatan, bare ka san kissar su, fatu bira da ha, balle ka ba da labarin ta. Walakin na kunna mursilina, amma mu ne muka aiko maka. Wannan kowa ya sai gane cewa manzon Allah gaskiya yake. Mutumin da bai taɓa barin garin su ba, bai taɓa zuwa wani wurin ilimi ba, bai taɓa zuwa wajen wani malami ya tsugunna ba, amma sai ya zo garin ba da labarin yadda Annabi Adamu ya yi cikin aljanna, da yadda aka yi tsakanin shi da 'ya'yan shi, da yadda aka yi tsakanin shi da aka sabko da shi, da irin yadda aka yi tsakanin Annabi Nuhu da mutanensa, da annabawan annabi ba da labari da su. Ya ba da labarin kabari, ya ba da labarin ranar kiyama, ya ba da labarin ɗan wuta da abin da ɗan wuta za su yi, ya ba da labarin taron alkiyama, ya ba da labarin aljanna da kuma komi. Kuma duk abin da ya yi, kuma dama can kafin fara ba da wannan labarin, ku kanku kun ba shi shaidar da cewa mai gaskiya ne. To kuma sannan daga baya sai ku zo ku ce wannan labaran ƙarya ne. A ba ƙarya ba ne. In ƙarya ne, kuma ku zo da labarin mana. Kuma suka yi su zo da irin wannan labarin, abin ya gagara. To saboda haka shi manzon Allah, Allah ya aiko mashi laka gare ka, wa ilaika da gare ka kuma, bi akhbar lil mutaqaddimina, da labaran magabata, duk labarin da mu muka aiko maka da shi ya Rasulullahi. Wa ma kunta.
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتيهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Wa ma kunta ya Rasulullahi, baka zan ba bi janibi turi, raɗe ga wannan duci, sadda an aka kira izana daina, yayin da muka kira Annabi Musa, muka kira shi zai anshi littafi. Dan akwai lokacin da Allah ya kira Annabi Musa bayan halaka Fir'auna, an gama abin da ake, to ana zanna haka nan, to sai aka kawo littafi tsari, aka ce Annabi Musa ya azumi kwana 30, in ya gama kwana 30 to za a zo a bashi littafi. Da ya gama azumin kwana 30, sai ya ji bakin shi na dan wani yami yami haka na azumi, sai ya sha, ya dan kurkura bakinsa, ya sa asuwaki ya goge bakinsa. To sai Allah ya ce za ka zo ka yi magana da mu, in ce ka azumi na kwana 30. Shi Allah ai na dan baki ne wannan dan walwal ai shi nake so mu tattauna da shi, sannan sanda bakin naka ke wannan abu. Shi kuna ganin zai je wajen da ya dace a dai, ai bai kamata ya je bakin shi na dan yami yami ba ko? In ce ai wannan shine manzo Allah ke ce mana la halu fa bisaim a dai bu inda Allah bi rihil miski ko? Wannan dan warin bakin na mai azumi shi ya fi kamshin almiski wajen Allah. Shi yasa ma in ka tafi wurin hadisai suke nuna cewa in la'asar ta yi, bai kamata ka goga aswaki ba, saboda Allah na son wannan dan walwalin bakin. Kamar mu yanzu ne muke azumi, yasa za ka ji malamai sun ce cikin littafin fiqh suna cewa ba makaruhi ba ne ka goga azumi, amma dai wannan kamshin dai shi kamshi ne wurin Allah, kuma shi ya san yadda yake jin kamshin ko kai kana jin wari, shi yana jin kamshi. To dama ba Allah ba ai irin ka ba ne ko ko malaika ma ai abin da kai ba shi ke ba ko. To saboda haka shi Allah yana son wannan dan bashi bashin. To da ya goga aswakin aka ce to je kara kwana 10. Shine Allah ke gaya mana wa wadina Musa salasina lailatan wa atamamna ha bi asharin fa tamma miqatu rabbihi 40 laila. Sai aka bashi wannan littafi ya tauto, aka ce lokacin da ake ba Annabi Musa, Allah ke ganawa da Annabi Musa yana bashi wannan littafi, ya Rasulullahi baka zan ba, amma gashi kana ta ba da labari. An huzul kitaba bi quwwa, muka ce ma Annabi Musa ka an shi wannan littafin da ƙarfi, walakin amma dai arsalnaka, mun aiko ka ya Rasulullahi rahmatan, dan kan rahama min rabbika, daga ubangijin ka, litunzira qauman ma atihum min nazirin min qablika, al'ummar da ba wani annabin da ya taba zo masa kamin kai. Ita Makka dama an tanade ta ta manzon Allah ce, ba taba sa aiko wani annabi ba a cikin garin Makka. Dama an tanade Makka dan ta zama tsakiyar duniya. In ka taho daga gabas daga duniya, to in ka zo Makka to ka zo tsakiya. In ka zo daga kusa, in ka zo daga arewa, to haka dai ta tsakiyar duniya take. Kuma Allah ya aiko aka gina ɗaki dan saboda nan ne za a aiko manzon Allah, saboda aikansa ya tashi daga gabas ya yi yamma, ya tashi daga yamma ya yi gusun, duk manzon Allah ya zama tsakiyar duniya. Saboda haka aka aiko shi dan shine ƙarshen annabawa, kuma shine ma annabin da Allah ke nufi duka baki ɗaya ya aiko duk baki ɗaya. To saboda haka litunzira qauman, Dan ka gargaɗi mutane ma atahu min nadirin min qablika, wani annabi bai zo musu ba kamin kai, ko ma ahli makkata, shine mutanen Makka, la'alla ko cewa dai su ya tazakkaruna, za su anshi wa'azi, su anshi wa'azinka. Wannan akwai bayanai da muka dan mutu baya da yake cewa wa ma kunta bi janibil garbi idh qadayna ila Musa al-amr. Al maqsud min zalika, maqsudi a bisa wannan, iqamatul hujjat, tsaye da hujja ala man kazzaba sallallahu alaihi wasallam, a bisa wanda ya karyata manzon Allah. Ya mutumin da ya zo da wannan labari wanda ba wanda ya san shi, kuma ya zo ya ba da labari shi kuma a ce ƙarya yake. Ai ani fa kaifa tukazzibunahu ba'da ityanihi bi tafasil mimma ma hasala lil umami sabiqa wanda ya din. Ya za ku karyata shi bayan da ya zo da bayani rarrabe rarrabe baki ɗaya?
والحال أنكم تعلمون أنه لم يكن حاضرا ذلك.
Alhali ko Kun san kuma ba baya nan sanda aka yi abun.
ولا مشاهدا له.
Bai halarta gare shi ba. Kuma wa ma kunta min shahidina, kan fa kai baka zan masu halarta ba.
إن قلت إن هذا معلوم نفيه
In ka ce na fayo A wai da ma nan kowa san haka baki ɗaya.
من قوله
Daga faɗarsa da yake wa ma kunta janibil garbi, baka zan lokacin da aka kira Annabi Musa ba ɗin nan.
فما ثمرة ذكره
To me ke amfanin ambatan shi Ƙarshensa.
عقبه؟ أجيب بأنه لا يلزم من كونه هناك على فرض
Za ka ba da amsa. Domin bai nizimta zamowa da shi wurin a bisa kaddarawa
حصول مشاهدته لذلك.
Wai ya ce ya halarci wannan abu.
ولذلك قال ابن عباس
Saboda haka Abdullahi ɗan Abbas ya ce lam tahdur
لم تحضر ذلك الموضع.
Baka halarci wannan wurin ba.
ولو حضرته
Kuma ko da kana lokacin ma
ما شاهدت ما وقع فيه.
baka halarci abin da ya faru ba wannan lokacin. Ba da Musa da yake cewa bayan Annabi Musa da annal anbiya bani Isra'ila, domin annabawan bani Isra'ila
الذين يتعبدون بالتوراة
wannan da suke ibada da Taura kamar Annabi Dawuda da Sulaiman da Zakariya da Yahaya Da Zalkifil ka'inuna, duk sun zan ba da Musa bayan Annabi Musa, kuma da Attaurai suke aiki ya kuma bai annabi kunan ladina ko annabawan da suka taho wanda aka ba su, duk annabawan da suka zo dama annabawa wanda aka ba hukuncin shari'a su uku ne.
كداود وسليمان وزكريا ويحيى وذا الكفل.
Daga dai Annabi Nuhu aka fara magana shari'a. Annabi Adamu da zuwa Annabi Nuhu duk ana tauhidi ne, ana abubuwa kawai. Amma dai annabin da aka fara cewa a yi ko a bari shine Annabi Nuhu. To tun daga Annabi Nuhu har zuwa Annabi Ibrahim da shari'a Annabi Nuhu ake aiki. Annabawan da suka zo daga Annabi Ibrahim wanda ke tsakani, dukkan su da shari'a Annabi Ibrahim suke aiki har zuwa Annabi Musa. Kuma Annabi Musa da aka bashi Attaura, shi ma daga shi har zuwa Annabi Isa, duk da littafin da aka ba sa, duk annabin da za a aiko yana magana ne da annabi abin da aka aiko Annabi Musa da shi. Shi ma Annabi Isa har zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba zo da wani annabi ba, kuma ba zo da wani littafi ba, sai daga ƙarshe aka zo da Alƙur'ani ƙwarai da gaske. To shine ake gaya manzon Allah, kuma su Qurayshawa ana gaya masu cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aike ne aka wa mashi, wai ba shi mai sabi zai wani bayani nan gaba da yake cewa ma kunta bi janibin turi ba shi gaba ba ka san lokacin wajen Turi Sina ba izina daina lokacin da muka kira Annabi Musa.
نعم. أي كما لم تحضر يا محمد
Janibal makanil garbi, kamar yadda baka halarci janibal makanil garbi ba.
إذ أرسل الله موسى
Yayin da Allah ya aiko Annabi Musa ai zuwa Fir'auna.
إلى فرعون. فكذلك لم تحضر جانب الطور.
To haka nan baka halarci janibar turi ba izina daina Musa yayin da muka kira Annabi Musa.
لما أتى الميقات مع السبعين لأخذ التوراة.
Yayin da ya zo miƙati tare da mutum 70 dan an saka taura aka zo za a bashi littafi, ɗan rakiya guda 70 saboda su raka Annabi Musa wajen an so littafi.
وبين الإرسال.
Kuma aka yi masa bayanin ai a manzanci.
وإيتاء التوراة.
Aka bashi a taura wa bayyana irsal, tsakanin aiko Annabi Musa wa ita taurati da bashi a taura
وإيتاء التوراة نحو 30 سنة.
kwacancin shekara 30.
وهذا بالنظر للعالم الجسماني.
Wai abin da yasa duk ake cewa ma kunta kaza, wa ma kunta ladai, wa ma kunta kaza, ba ka nan lokacin da aka yi kaza, wa ma kunta min shahidina, wa ma kunta bi janibil garbi, wa ma kunta min shahidina, wa ma kunta sawiyan fi ahli Madyana, walakin na kunna mursalina. Kai ko to gashi nan dai, wa ma kunta bi janibil turi. Duk dai ake sama zala, wa ma kunta, wa ma kunta, wa ma kunta, ba ka nan, ba ka nan, ba ka nan. Shi mai fasara yake cewa wannan ba duk da ake cewa ma kunta, ba ka nan, ba ka nan, in mun lura da
بالنظر للعالم الجسماني.
Ga alam na jiki.
لإقامة الحجة على الخصم.
Wannan ana magana ne yana tsaye da hujja ga mutanen Makka masu husuma, masu cewa manzon Allah littafin da ya zo da shi da abin aikin da ya zo da shi ba gaskiya ba ne.
وأما بالنظر العالم الروحاني.
Amma in gani ga alam na ruhi.
فهو حاضر.
Risalatu kulli rasulin, manzon Allah sallallahu alaihi yana nan halarta da za a aiko kowane annabi.
صلى الله عليه وسلم. وما وقع له من لدن آدم إلى أن ظهر بجسمه الشريف.
Kuma duk wani abin da aka yi tun daga Annabi Adamu har ya bayyana da jikin shi wanda yake maɗaukaki, manzon Allah yana nan.
نعم، ولكن
A to in bai nan, abin da babu shi ne ka magana shi ko?
نعم.
Qur'ani ya gaya mana duk annabin da za a aiko sai alƙawari da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza hadalna min nabiyina wa idza hadalna mithaqa nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu.
نعم.
Yanzu saboda Allah, kana da mata, kana da ɗa, in baka haihu ba, ga mata dai ana zana tare da kawai sai kama magana wani ɗa ciki. Ai bai zo ba tukun ko?
نعم.
In babu shi ai magana shi. Sai ka riƙa magana kana da wani yaro nan cikin cikin ta matar shi, ai sai ka ga an haifa tukun za ka riƙa magana ko? To tun da kaga Allah na maganan manzon Allah tun kafin yanzu, dama akwai shi ai. Ba ma annabi ma, duk kowa mana akwai shi. Ba Allah ya gaya mana wa idza hazara rabbuka min bani adam min zuhurihim zurriyatihim ko? Duk zuriya Annabi Adam akwai. Allah ya yi mana magana, alastu bi rabbikum qalu bale shahidina yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilina. Dukkan ƴaƴan Annabi Adamu dama suna nan, yanzu duk wanda ba a haifa ba suna nan, iyaka sai lokacin yayi a ɗauko ruhi a sanya. In mutum ya gama zaman shi na duniya, ɗauki ruhin a maida wani wuri, ruhin na can, kai kuma jikin da aka ɗauko a maida shi inda aka ɗauko shi, dama da ƙasa aka yi shi. Kuma ranar kiyama a maido ruhin a sake tafiya. Ba ma annabawa ba, duk ɗan adam akwai shi dama, ruhin na nan. To kuma shi Allah yana da damar yi magana da ruhi ba tare da ya sa shi cikin jiki ba. Wannan inna Allah ala kulli shay'in qadir. Tunda ai gashi ya gaya mana, yayi magana, ya ɗauki alƙawari da mu a cikin Alƙur'ani. Ai ya gaya mana alastu bi rabbikum qalu bala shahidina an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilina. To sai aka ce to zan riƙa aiko annabawa su riƙa tuna muku da wannan alƙawari dan ka kumanci ko. To shine ake turo su. To in an tashi ranar kiyama sai a ce ba ai na alƙawari da ku dama za ku yi imani, to sai mu tuno da wannan, sai mu ce wallahi mun mance. To ai mance da kuka yi, ai an turo annabawa sun gaya mana. To dama manzon Allah akwai shi, kuma in babu shi har annabawa sun riƙa magana shi. Allah na cewa wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad ko? Alladhina yattabi'una rasula nabiyya al-nabiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum ma abaha lahum wa yuharrimu عليهم wa yuhillu lahum ma harrama alayhim at-tayyibat wa yal'anuhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa tabu'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Duk wannan suna magana ne kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ba ita bace farko. Allah ya gaya ma annabi da ya gaya mai kisa annabi Sayyida Maryam, sai ya ce ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamuhum an ayyuhum yakfulu Maryam. Ka gane ku? Wa ma kunta ladaihim idh yahtasimuna. Kuma da ya gaya mai kisa Annabi Yusuf da ƴan uwansa, sai ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhi ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka, ake cewa zalika min anba'il ghaibi nuhi ilayka wa ma kunta ladaihim idza jama'u amrahum ko wa hum yankuruna. To kaga wannan duk ana ce ma annabi baya nan, aike ne aka mai. Ana magana wanda ke magana da zancen kayare kuma ya riƙa magana zancen annabi dama akwai shi. Ai magana ce wannan sai wanda shigo cikin gida ake magana da shi. Wanda ke waje bai ma shigo ba tukun bare kai mai magana cewa dama akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai kaga ba magana ma wannan ba ta taso ba.
ولكن لا يخاطب به أهل العناد.
Amma dai Ba a magana irin wannan da ma'abota kangara, sai mutane waɗanda suke sun imani.
Ne ake magana da su lokacin da shi akwai daidai da shi Annabi Musa da aka bashi littafin da aka bashi, to sai ya ga darajojin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Sai ya ce ma Allah, wannan magana duk masu tafsirai nan sun kawo ta duka baki da kuma daidai nan wani suka kawo ta. Sai ya ce yana son ya magana wannan al'ummai na gan su Allah. To da ya koma za su yi wata magana da Ubangiji, sai ya ce cikin littafin da ka bani na ga al'ummomi waɗanda suke masu darajoji, ina son ka sa su al'umma ta ya Allah. Sai Allah ce ai al'umma annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Yace na gan su, su al'umma ne wanda suke da ƙarancin rayuka, kuma sai ƙarshen duniya zaka hiddo su, saboda dan kasa daɗe cikin kabari. Yanzu wanda suka mutu tun lokacin annabi Adam kaga suna can kwance suna ta jira za a tashi alkiyama. Wanda suka mutu tun lokacin annabi Nuhu suna can suna ta jira, suna kwance cikin kabari suna jira a tashin alkiyama. Su ko al'umman manzon Allah an aiko su ƙarshe ne, ba su daɗewa kabari. Da sun mutu ɗan lokaci kalilan sai a tada su a tashin alkiyama, ba su daɗe cikin kabari ba. Sai Annabi Musa ce ko da yana buƙata a sa su al'umma ta. Sai manzon Allah ce ai al'umma annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Na biyu kuma ce ya ga wasu al'umma wanda za a ba su sallah biyar, amma in suka yi sallah biyar za a ba su lada kamar sun yi sallah 50. Sai ya ce a sanya su a cikin al'umma ta. Sai manzo Allah ce, sai Allah ya ce mai al'umma Ahmadu ne, wannan al'umma Ahmadu ne. Sai ya ce kuma na gani za su yi azumin wata ɗaya, amma a ba su lada kamar sun yi azumi na shekara guda, kamar sun yi azumi na zamanin su duka baki ɗaya. Ai kaga yanzu akwai hadisai kan shi manzon Allah ya gaya mana wanda ya azumin Ramadan sannan ya bi da watan azumi shidda na Shawwal, kamar ya yi azumi duk shekara guda duka baki ɗaya. Sai ya ce da Allah ina buƙata Allah a sa su al'umma ta. Ya ce al'umma Ahmadu ne, al'umma manzon Allah. Ya ce na ga wasu al'umma kuma in sun tashi ba da suka ba da ushiri cikin dukiyarsu, sai a rubuta musu kamar sun ciyar da dukkan dukiyarsu baki ɗaya. Duk wanda ya ba da kashi 1 cikin 10 cikin dukiyarsa, to za a ba shi lada kamar ya ba da dukiyar shi duka baki ɗaya. In kana da ₦1000 ka ɗauki ₦100 ka ba da, to sai a baka lada kamar ka ba da ₦1000. In kana da 100,000 ka ba da 10,000, 10,000 kenan ko? Shi ne ushirin ta ko? To za a baka lada kamar ka ba da 100,000. To ya ce su ma yana buƙatar al'umma a sa su al'umma ta. Ya ce al'umma Ahmadu ne. To kuma dai cikin littafin da kaban Allah na gansu dai cewa in mutum mu yadda muka saba zakka, in ka hidda zakka to sai ka hidda ta ka aje. In baka rage komi ba cikin zakkai ka hidda daidai, sai wuta ta ƙone, sai wuta ta zo ta ƙone. To shine Allah ya ishe zakkai. In ko baka hidda, ka hidda daidai, baka ka rage wani abu ka hidda ba, sai wannan wuta ta yi zanne, sai ka je ka sake sabon lissafi, ka je ka hiddo. An sa abun shine konewar wuta ko? Ai wannan kowa san dama haka, ko da yaki suka je sauran annabawa, in aka tattara ribar yaƙin duka baki da, to sai a aje ta, sai a sa ido, a ta saurare, da annabin da mutanen su ta saurare. A in ba a ga wuta ta kona abun ba, kawai sai a ga gobara ta kama, ta kama ta cinye duka baki da. To shine Allah ya ansa. Ai ko lokacin da shi annabi Adam aka yi dan garrama nan da dan shi, an shi ya fata kubbila min ahadima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Qala qatalannak qala inna ma taqabbalu Allahu min al-muttaqin. Ai wuta ta tashi ta kona ragon nashi, shi da ke kiwon ko shi dan uwan nashi ko. To sai shi ko manzo Allah sallallahu alaihi, sai Allah ya sa in an gama yaki a raba kuɗin, a raba duka baki ɗaya. To shine sai ya ce in sun yi zakka su ba wuta ke konewa ba, a'a su ke cin abinsu da kansu, sai su ba ƴan uwansu kuɗin su rarraba su ci, in dabbobi ne su raba su ci. Ya ce kai wannan al'umma sun ji daɗi, a sa su al'umma ta. Ya ce al'umma Ahmadu ne, su ne wanda zan hiddo ƙarshen zamani. Shi ne ya ce kuma na gan su cikin al'umma su Allah ya ba su wata irin ƙwaƙwalwa mai riƙe abu. Littafin ma da za a saukan masu suna iya haddace shi duka baki ɗaya, su kama karatu ba tare da sun duba ba. A haddace littafin da Allah ya aiko, in ba al'umma manzon Allah ba, ba wanda ke samun wannan sai annabawan da Allah ya aiko din. Amma mun kaga yanzu sai kaga yanzu nan zanen mun zama manan araman da ke akwai Allah kaɗai san iyakarsu wanda suka haddace alqur'ani tun daga Fatiha har zuwa minal jinnati wan nas ko. Ya ce qulubuhum anajilum, zukatansu su ne injilansu. Zai ce wannan al'umma masu kyakkyawan fahimta da abubuwa. Su lokacin da suka ga Uzairu ma ya haddace attaura sai suka ce mai dan Allah saboda girmamawa.
Yahudu Uzairu ibn Allah ko da ya zo ya haddace at-taura, shi ba annabi ba ne, amma sai Allah ya bashi daraja ya haddace at-taura duka baki da. Sai suka riƙa cewa ai dan Allah ne saboda girmamawa. Amma mu yanzu alhamdulillah gashi nan Allah ya sa sai kaga mutane mutum yan shekaru ma kalilan ga sanan ana ta da hafizai shekara 10, 7 sai kaga yaro ya haddace alqur'ani duka baki da ko. Alqur'ani ya gaya mana wala qad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min mudakkir. Ba littafin da Allah ya sa ake haddacewa cikin sauƙi kamar alqur'ani. Sai al'umma manzon Allah su kaɗai aka ba wannan. Sai ya ce ka sanya su al'umma ta ce ai su waɗannan al'umma al'umman manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma na ga dai al'umma duk cikin wannan manajati da suka yi wanda masu tafsiri suka kawo nan, musamman Maulana Shehul Islam ya kawo wannan kissa a daidai nan wurin. Ya ce na ga al'umma waɗanda in tsanani ya same su suka koma wurin Allah sai ka ba su lada, in yalwa ta same su suka ce alhamdulillah haka suke sai ka ba su lada. Ce ka sanya su al'umma ta ce al'umma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce da Allah wannan al'umma ya Ubangiji ina so ka gwada musu in ga yadda suke. Sai ya ce to ba dai zan gwada masu ba, amma zan ji yadda kai mai su. Sai aka kira mu mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah al'umma Annabi Musa ya ji magana mu a daidai nan ne ya ce kai wannan al'umma ni da ma cikin su aka wani shi inda Annabi Musa ka gane ko wai shi da ma ba wai shi aka yi wannan abubuwan da aka yi da shi ba, a'a a wai shi ɗaya daga cikin al'umma manzon Allah shi da aka yi. Shi ne Busiri ke cewa lakal ummatu allati gabata habika lamma ataita al anbiya ko kana da annabi, kana da al'ummar da annabawa ke burin su zama cikin al'ummar. Saboda haka mun gode ma Allah, mu ga mu ba ɗarin mu ba sisin kwabban mu ba shawarar mu aka wuce cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Tamanna kalimullahi law kana wahidun min ummati khairul khalqi zaka maqalu. Kuma lafshin islam ya faɗa shi Annabi Musa ya goci ya zama cikin mu, amma mu gashi muna cikin al'ummai kuma ba musamman muna ciki ba, muna ta gurace gurace kala kala ko. Muna godiya sosai da Allah ya cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka yana daga munajati sai Allah ya ce a'a Annabi Musa ka gode abin da na baka. Ya Musa istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun min shakirin. Ka gode nan kai ma yan zaɓe ka, na zaɓe ka cikin mutane, na maida ka annabi, na zaɓe ka cikin mutane ne magana da kai, ka riƙe abin da muka baka kawai ka gode ma Allah. Saboda ka da abin da Allah baka sai ka gode ma Allah, shi ya zama alheri gare ka. To shine yake cewa la'allam yatazakkaruna walaula an tusibahum musibatu.
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Abin da ya sa muka aiko wa'annan annabawa dan kan mu kama kafirai haka nan mai masa azaba su riƙa ganin kamar an masa laifi, amma dama can cikin ilimin Allah, Allah ya san wanda zai yi imani, ya san wanda ba zai yi imani ba. To amma haka nan a kama mutum a ce an mai azaba, to kaga kaman akwai shi wurin Allah ba laifi ba ne tunda kayan shi ne, amma dai ga ƙa'idar shari'a sai a ga kamar an mai laifi. To shi yasa aka aiko annabawa. Allah yake cewa laula an tusibahum musibatu, dan kada mu kama su da musiba, wata musiba ta same su, uqubatin, wata uquba bima qaddama aydihim, da abin da hannunsu ta gabatar min al-kufri wa gairi, daga kafirci da waninsa. Fa yaqulu, su riƙa cewa rabbana, ya ubangijin mu, laula arsalta ilaina rasula, da ka aiko mana manzo, fa nattabi a ayatika, mi hana ka aiko mana manzo mu bi ayoyinka, shine ayatika ayoyinka wadda ka aiko manzon da ita, wana kuna da mun zama da mu'minina daga mu'minai. Ne shi yasa aka aiko, gashi an aiko masu annabi kuma gashi sun ki yadda, sun ki yadda da annabi. Allah ya ce baicin haka la'ajalnahum bil uqubati, da mun gaggauta masu azaba. Wala ma arsalnaka ilaihim rasulan, amma sai gashi mun aiko ka ka zama manzo gare su. Falamma ja'ahum.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا ساحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون.
Falamma ja'ahum al-haqu, yayin da gaskiya ta zo musu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam min indina ya zo musu da gaskiya daga wajen mu, qalu sai suka riƙa cewa laula utiya misla ma utiya Musa, Wai me ya hana a ba shi Annabi Muhammad din kwatancin abin da aka ba Annabi Musa min al-ayati, daga ayoyi, kamar hannu, gashi da ya sa hannun shi cikin aljihu ya hito sai a ga yana haske.
كاليد البيضاء.
Wadda take fara.
والعصا.
Da sanda, shi ma yana da sanda mai ban mamaki. Da waninsu.
وغيرهما. أو الكتاب جملة واحدة.
Ko kuwa me ya hana shi Annabi Musa an ba shi littafi jimla ɗaya, ma'ana tun daga farko har ƙarshe aka ba shi kawai aka kama karantawa?
قال تعالى.
Shi ko manzon Allah sallama, wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukusi, dan ka karanta shi a bisa jinkiri, cikin shekara 23 aka saukar da shi. Shi ko an ba shi qur'ani wa jimla wahida. To shi wai suka ce misa ba ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a ayoyi kamar yadda aka ba Annabi Musa? Allah ya ce kala ta'ala, Allah mai sarki ce awalam ya kafa hu bima utiya Musa min qabl. To shi Musa da aka bashi yadda suka ai kafirce ma abin da aka ba Annabi Musa suka yi ko min qabl kamin haka, hai su qalu fihi, yayin da suke cewa cikin shi da cikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sihirani, wai yan dabo ne guda biyu, da zahara da suka taimaki juna. Wai da shi alqur'anin da attaurai ai sihiri ne guda biyu masu taimakon juna. Wai qur'ani sihiri ne, attaurai ma sihiri ce. Saboda haka koko sihirani, masu sihiri ne, sahirani wannan kenan, koko sihirani, shi Annabi Musa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wai su ne ɗan sihiri masu sihiri guda biyu, ko a shi alqur'ani su ne sihiri guda biyu. Sihirani wannan sahirani masu sihiri guda biyu, wannan ko sihirani sihiri ne guda biyu, da qur'anin da attaurai da zahara da suke taimakon juna, ta'awana da suke taimakon juna. Wa qalu, suka ce inna kafiruna, wai su sun kafirce bi kullum da kowane minan nabiyina daga annabawa ne, sun kafirce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun kafirce ma Annabi Musa, a wal kitabina, da kuma littafan guda biyu. Saboda haka wai sun ba su yarda da Annabi Musa ba, ba su yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Ne ta sihirani ta zahara ko sahirani ta zahara, ta'awana da suka taimaki juna, bi tasdiqi kullum minhum al-akhar, da kowane ɗaya na gaskata ɗaya. Da masu annabawa haka suke, annabi bai taɓa zowa ya ce annabin da ke gaban shi ƙarya yake ba, kuma littafin da Allah ya aiko bai taɓa zowa ya warware littafin da ke gaban shi ba. A duk annabin da ya zo sai ya gaskata annabin da ke gaban shi, kuma ya ce akwai annabin da zai zo nan gaba, shi ma in ya zo gaskiya ne. Wa zalika, wancan nan ka anna kuffara makkata, su kafaran Makka, ba a sura hada sun aiki wasu jama'a minhum gare su ila ru'asa Yahudi, da zuwa shugabannin Yahudawa bil Madinati, can Madina, fi idin lahum, sanda za su yi wani biki nasu na idi. Suka ce to mu yanzu ga wani mutum ya bayyana nan garin Makka yana ta cewa shi annabi ne, shi annabi ne, ku ke malamai. Su mutanen Makka ba su da ilimi, dama mutane ne huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasula, shi ne ya aiko manzo a cikin ummiyai waɗanda suka ba su taba ba su da ilimi. To wai suka aika Madina su tabbatar da cewa shin annabi gaskiya ne. Fasalu, sai Yahudawa suka tambayi su Qurayshawa mutanen Makka, suka aika wajen Yahudawa Madina suka tambaye su an sha'anihi alaihi salam, ga sha'anin manzon Allah mai tsira da amincin Allah. Faqalu, sai suka ce musu inna najidu fit tawrati bi na'ati, mu mun najidu, mun same shi cikin at-taura, bi na'atihi, da sifatai, da alama shi, da sifatihi, da sifatai. Falamma raja ar-rahadu, yayin da wannan jama'a suka dawo wa habaru, suka ba su labari bi ma qalat da abin da Yahuda suka faɗa.
بما قالت اليهود قالوا ما ذكر.
Sai suka faɗi wannan, suka ce ashe an magana duk guda ce. Ku da kuka aika kuka tambayo a gaya maku, shin annabi ku ke malamai, ku gaya mana Allah ya aiko wani annabi, dama cikin littafin ku kun samu za a aiko wani annabi nan ƙarshen zamani? Da suka ce eh gaskiya ne, mun samu siffar shi, mun samu alama shi cikin littafin mu. Sai suka ce abin da ya magana duk guda ce, ai sahira ne dai ta zahara, yan dabo ne dai guda biyu, da shi wanda aka aiko makon da wanda aka aiko makon aka suke shan aiko makon, duk ɗan sihiri ne, ko kuma littattafan guda biyu sihira ne, wai sihiri ne guda biyu duka baki ɗaya. To sun faɗi haka ne. Wa qalu inna bi kullin kafiruna, suka ce to su wai ba su yadda ba duka baki ɗaya. Qul fatu bi kitabin min indillah.
قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منه وأتبعه إن كنتم صادقين.
To aka ce manzon Allah ka gaya masu qul fatu bi kitabin min indillahi, ku ce masu zo da wani littafi daga wajen Allah, Huwa ahada minhuma, wanda yake mafi daidaituwa daga Attaura da Alqur'ani, min alkitabi, daga wannan littafi, min alkitabai, daga wannan littattafan guda biyu. Attabi'u, ni zan bi shi, in kuntum sadiqina, in kun zama masu gaskiya, fi qaulikum, cikin faɗarku. In kuka zo da littafin na tabbatar da daga wajen Allah yake, kuma gaskiya ne daga wajen Allah yake, to zan bi shi. Ni ba girman kai garan ba, in dai kuka zo da shi na tabbatar daga wajen Allah yake, ni zan bi shi. Fa illam yastajibu laka.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
In ba su ansa maka ba bisa wannan, fa illam yastajibu laka, in ba su ansa gare ka ba, du'a aka wannan kira da kai musu, bil itiyani bil kitabin, ka ce su zo da wani littafi, in kun ce na ƙarya ne, to ku ku zo da na gaskiya, ni zan bi shi. Kai kaga wannan an abin ga ku ku zo da na gaskiya, to in ba su zo ba an sa maka ba, fa'ala, to ka san annama cewa dai su ya tabi una hawa'ahum, suna bin san zuciyarsa ne dai kawai, bi kuburin, cikin kafircin su. Wa mana dallu, ba wani ɗaya mafi bacewa, min man ba hawahu, ga wanda zai bi son zuciya ta bi gairi hudan min Allah, ba tare da wata shiriya ba daga Allah. Ai la adalla minhu, babu mafi bacewa kamar mai bin son zuciya. A faraita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm. Wata aya kuma ce afa anta takuna alaihi wakila. To saboda haka duk an ce ba Allah da ake bauta mawa bisa ƙasa kamar son zuciya. Ko kafircin za a yi, son zuciya ke sa a yi shi. Kuma ga an yi ilimin, ga addinin ana tare da shi, amma in zancen aiki da karatun ya zo sai a ƙyale, sai a son zuciya. To shi son zuciya shine mafi cancanta abin da ya kamata a yaƙa. Inna Allah, Ubangiji Allah, la yahdil qawmal zalimina, baya shiryar da mutane wanda suke azzalimai, su ne al-kafirina, kafirai.
ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون.
Wala kad wassalna lahum alqawla, hakika mun yi cikakken bayani, lahum, gare su, alqawla shine mun yi bayani cikakke ga wannan magana ta Alqur'ani. Mun yi bayani, mun yi bayani sosai, la'allahum, ko cewa dai su, ya tazakkaru na su an shi wa'azi, fa yu'minuna, su ba da gaskiya.
الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون.
Wanda muka ba littafi min qablihi, kamin wannan Alqur'ani, su ne Yahuda da Nasara, hum bihi yu'minuna, su sun yi imani da shi, sun san tabbatar da daga Allah yake shi Alqur'ani. In dai mutum ya karanta littafinsa da gaskiya, shine a taurar da aka bashi ko Linjilar da aka bashi, to zai ga Qur'ani gaskiya yake, ba su saba ba. Nazalat, wannan aya ta sauka, fi jama'atin, cikin wasu jama'a, asalam, da suka musulunta, min Yahudi, daga Yahudawa, ka Abdullahi bin Salam, kuma Abdullahi dan Salam, wa gairihi, da wani sa, min Nasara, kuma daga wasu daga Nasara, kadimu, da suka gabato, min Alhabashati, daga Habasha, wa Sham, Sham. Su Kiristoci ne, amma suna biye da addinin su na Kirista bisa gaskiya, kuma suna sauraron zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun ga sifofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin littattafan su duka baki ɗaya. Da suka zo suka ga Qur'ani, suka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka tabbatar da Alqur'ani gaskiya ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaskiya ne. To sai suka yadda da abin da aka aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Allah ke yaba masu, yana cewa wanda muka ba littafi kamin su, hum bihi yu'minuna, su sun yi imani da Alqur'ani. Wa idza yutla alaihim.
وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين.
Wa idza yutla alaihim, in an karanta musu wannan Alqur'anin, qalu amanna bi, sai su ce mun yi imani da shi, innahu alhaqqu min rabbina, ai wannan Alqur'anin gaskiya ne daga Ubangijinmu, inna kunna muslimina, mu dama mun zama masu sallamawa, min qablihi, kamin shi. Dama duk laifin da Allah ya aiko mana mun musulunta, mun imani da su, muwahhidina, masu kadaitawa ne. Qur'ani ya gaya mana, wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tare a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna amanna, ko fakatubna ma ash-shahidina, haka yake ko fakatubna ma ash-shahidina wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min al-haqqi wa nadma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qawmi salihin fa asabahum Allahu bima qalu jannati ko. To saboda haka wanda duk ya san gaskiya, to in ya ganta, to kawai ya sallama mata. Su Abdullahi dan Salam Sun yi imani, sun yadda Qur'ani gaskiya ne. Shi yasa Allah ke gaya mana nan gaba ya ce ula'ika yutauna.
نعم. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون.
Waɗannan waɗanda suka yadda da littafinsu na farko suna biye da shi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo suka yadda da shi, yutauna ajrahum, za a ba su lada su marrataini, kashi biyu, linki biyu, bi imanin bi kitabina, da imanin su da suka yi da kitabai ne, da littafi guda biyu, bi ma sabaru, saboda haƙurin su, bisa barihim, dan haƙurin su alal amali bihima, a bisa aiki da su, kuma da haƙuri da suka yi suka bi manzon Allah. Idan mutum yana da girma ya sabka ya bi wani mai girman, to ba ƙaramin abu, sai an yi haƙuri ƙwarai da gaske. Wa yadra'una, kuma suna ije a sayyi'ata, mummuna, bil hasanati, da kyakkyawa, minhu, daga gare su, wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma suna ciyar da abin da aka ba su, suna sadaka da shi. To saboda haka za a ba su lada kishi biyu. Dama manzon Allah ya ce duk kiristan da ya ba addinin sa ya dawo wurin addinin manzon Allah sallallahu alaihi, to za a ba shi lada biyu, ladan wancan annabin da ya yi da kuma ladar shi annabi Muhammad sallallahu alaihi da ya bi. Haka mutumin da yana da baiwa ya ladabtar da ita, ya aure ta, ya yanta ta, ya aure ta, shi ma zai samu lada biyu. Haka nan mutumin da ya yadda da annabi, shi ma zai samu haka. Mutumin da ya aurar da baiwa, ya yanta ta, ya aure ta, shi ma zai samu lada guda biyu. Saboda haka kuma bawa wanda ya biyayya ga mai gidan shi, yana da ba mai gida yana da bawa, ya bi mai gidan shi kuma ya bi Allah, shi ma Allah ya ba shi lada linki biyu. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasuli yutikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. To a can cikin suratul Hadid kenan ko Mujadala Hadid. To Allah ya ce in kuka ji tsoron Allah, kuka yi imani da manzon Allah, Allah zai ba ku linki biyu daga rahama ce, kuma ya ba ku haske wanda za ku riƙa tafiya da shi. Wannan da yake ta nazala, ta sauka fi jama'atin, cikin jama'a aslam da suka musulunta, min Yahudi, daga Yahudawa.
قال ابن عباس: نزلت في 80 من أهل الكتاب.
Abdullahi dan Abbas ya ce: Wannan aya ta sauka a bisa mutum 80 daga Ahlul kitabi.
40 من نجران.
Mutum 40 daga nasarar Najrana ne.
و32 من الحبشة.
Mutum 32 kuma daga Habasha suke.
وثمانية من أهل الشام.
Mutum takwas daga mutanen Sham.
وقيل: إنها نزلت في 40 رجلا.
Aka ce: Ta sauka ne cikin mutum 40.
قدموا مع جعفر بن أبي طالب من الحبشة.
Wanda suka biyo Ja'far dan Abi Talib daga Habasha suka taho da shi.
آمنوا بالنبي صلى الله عليه وسلم.
Dama sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فلما رأوا ما بالمسلمين من الحاجة.
Dama shi manzon Allah ya aika sahabbansa sun yi hijira zuwa Habasha wajen Najashi. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi ya yi hijira ya dawo Madina, suka ji labarin komai ya zama lafiya lau, sai Jafar ya taho da mutum 40 wa'anda sun musulunta can. Su suna kiristoci ne can, sun yarda da Jafar, sun yarda da addinin musulunci. Shi kai shi Najashin ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma manzon Allah mai sallah lokacin da ya rasu. To da suka taho sai suka zo Madina. Da suka zo Madina, a matsayinsu na nasara, dama su sun saba da addini, sun goge ƙwarai da bin addinin Kirista. Da suka zo Madina sai suka ga musulmi suna cikin buƙata, saboda an hijira an dawo daga Makka, an baro gidaje, an baro iyali, an baro kasuwanci, an dawo Madina. Da suka ga musulmi suna cikin buƙata ƙwarai, wal hasasata, da talauci.
قالوا: يا رسول الله، إن لنا أموالا.
Sai suka ce: Ya manzon Allah, Ya ce can gida garinmu Habasha muna da dukiyoyi.
فإن أذنت لنا.
In kai mana izini.
انصرفنا فجئنا بأموالنا.
Mu je can gida mu ɗauko dukiyarmu mai yawa.
فواسينا بها المسلمين.
Mu zo nan Madina mu taimaka ma ɗan uwanmu musulmi.
فأذن له.
Sai manzon Allah ya masa izini.
فانصرفوا.
Sai suka koma garin su Habasha.
فأتوا بأموالهم.
Suka zo da dukiyoyinsu masu yawa.
فواسوا بها المسلمين.
Suka taimaka ma ɗan uwansu musulmi da ita. Wannan sun yi aiki kyakkyawa har Allah ce zai ba su lada linki biyu.
والمقصود من قصر هؤلاء ثناء عليهم.
Makasudi dai daga nufin wannan nufi ayyabo gare su.
Wal fakhr, da alfahari da su.
والفخر بهم على المشركين.
A bisa mushrikai, ga su wanda ka saka ma Qur'anin sun ki taimakawa, amma waɗanda suke sun shigo cikin addini baƙi sun zo sun taimaka ma addinin musulunci. Inna kunna min qablihi muslimina, dama mun riga mun sallama da wannan addini. Fa islamuna, musuluncin mu, laysa bi mutajaddidin, ba sabo ba ne, bal huwa muwafiqun lima indana, dan shi yayi daidai da abin da ke wajen mu. Li'anna ma fi kutubihim, li'anna fi kutubihim, domin cikin littafin su sifatul nabi, ai daga nan inda ka aje ne akwai sifa annabi wa natihi da alamomin shi baki ɗaya. Fata masaku bi kitabihim, sai suka yi riko da abin da ke cikin littafin su, walam yughayyiru, ba su musanya ba, ba su canza ba.
ولم يغيروا ولم يبدلوا. إلى أن بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Har aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama.
فنظروا في صفاته.
Sai suka diba sifofin da ke tare da su, suka lura da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وأحواله. فلما وجدوها مطابقة لما عندهم.
Yayin da suka same su ta yi daidai da abin da ke wajensu,
أظهروا ما كان عندهم من الإسلام.
sai suka bayyana abin da ke tare da su daga musulunci. Dama su jira suke kawai. Yanzu kan mun ja aya, Annabi Isa ya ga mutanen su wa shirin bi rasulin ya min ba'di ismuhu Ahmad, ruhu mai tsarki. To su hayan suna nan wasu na sauraren zai zo, zai zo. Su ko da suka ga ya zo, suka ga sifofin manzon Allah, suka yadda da shi, sai suka yi imani, suka samu lada guda biyu. Saboda haka suka samu alkhairi mai yawa baki ɗaya. Dama abin da ya zaunar da Yahudawa ma nan Madina, suna jiran manzon Allah ya zo ne su yi imani da shi. Allah na cewa falan ma ja'ahum ma arafu kafaru bi, yayin da abin da suka sani ya zo kuma sai suka yi yadda da shi. Saboda haka wa kanu min qabl yastaftihuna ala alladhina kafaru. Da su ba Yahudawan Madina suna zanne suna jiran annabi ya zo. Duk sadda wani mu'amala ta rashin jituwa ta same su tsakaninsu da mutanen Madina, ai annabin da muke saurare ya zo mu yaƙe ku, mu kore ku daga garin. A su wannan suna ta jin wannan abin, suna ta jin wannan magana. Da suka je, da yake rabo Allah ke ba da shi, da suka je suka samu manzon Allah Makka wajen Akba yana kira, suka ce, ya ce shi annabi ne, Allah ya aiko shi. Sai suka ce kai annabi ne yanzu kai ƙwarai ko? Suka ce koko annabin nan ne da kazan mu ke faɗa, to ku sauri mu yi kusa da shi don kasu riga mu. Suka zo suka yi imani da manzon Allah sallama. Su kuma saboda hasada da ganin kyashi, abokin adawa su wajen ya shiga wajen manzon Allah ya fara imani da shi, da annabi ya suka ce ƙarya suke, ƙarya yake. Saboda makiyansu suka fara imani da manzon Allah. Sai mutum gaskiya ce ko hannun makiyanka take sai ka yadda. Ba wai sai ka ce ƙarya ce ba saboda hannun ta zo hannun da baka so. A alherin da ake magana ba ita inda ya fito ba. Muna fatan Allah ya taimake mu da yadda da abin da duk ya zo daga wajen Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa rasulillah wa ala alihi wa sahbihi.
Allah ya saka ma da alheri.